أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Allah ya ce hakika mun riƙe alkawarin bani Isra'ila alal imani billahi, kan cewar za su yi imani da Allah wa rusuli, za su yi imani da manzannin Allah. Wa arsalna ilaihim rusula, mun aika wa bani Isra'ila manzanni, sai dai kuma kullama ja'ahum rasulun, duk sanda manzo ya zo musu, bima la tahawa anfusuhum, in manzo ya zo musu da abin da ransu baya so na gaskiya, sai su karyata manzan. Fariqan kazzabu, wasu manzanni sun karyata su, wa fariqan yaqtulun, wasu manzannin ma ana da tarihin sun kashe su, kamar irin su Zakariya, irin su Yahaya. Wa ta'biru bihi, fassara da yaqtuluna duna qatalu, fassara da yaqtuluna duna qatalu.
Na'am.
Yanzu idan an ce yaqtuluna ya zama fi'ili ne Mulari.
Mudari.
Idan an ce qatalu fa?
Qatalu madi ke.
Ya zama fi'ili madi. To shi yasa sai ya ce maka wa ta'biru bihi, fassara da aka yi da yaqtuluna duna qatalu, ba a yi da qatalu ba. Me yasa? Hikayatun lil halil mariya, ana so a nuna ma ne an kwaikwayi halin da ya shuɗe. Akwai lokacin da mulari gashi zai zo, amma kuma kwaikwayon halin da ya shuɗe yake yi. Har shi mulari amfani biyu yake, yana amfani yanzu, yana amfani nan gaba.
Mustaqbal ba?
Yawwa. To sai ya zamana aka ce a ya yana amfani ma kan abin da ya wuce, tunda ranakun Allah ai guda uku ne ko?
Na'am.
Da jiya da yau da gobe, ko akwai rana ta huɗu? Yawwa. To magana ce ta ainihin yanzu, to amma fa ba yanzu ba ne, ana kwaikwayon abin da ya wuce. Shine fariƙan, wasu jama'a daga cikinsu sun ƙaryata su, wa fariƙan yaqtuluna, wasu jama'ar kuma suna kashe su. To amma ba abu ne fa ba wai yanzu ake ba. Shi sai ce ma abin da yasa kaga an yi fassara da wannan dan a nuna ma an kwaikwayi halin da ya wuce.
Na'am.
To kuma me yasa? Lil fasila, saboda aya ita ce fasila, idan an zo dole a haka. Wa hasibu, kuma sun zaci cewar Allah ta kuna birrabi, ka ce Allah ta kunu nu nu shine birrabi. To idan ka ce Allah ta kunu, to fa an ita wannan an din ta zama muhaffafa daga sa'ila, ta zama muhaffafa kenan daga sa'ila, tunda baka ce anna ba ko baka ce Allah, tunda ka ji ma hadin ilami Allah maimakon an la, Allah ta kuna birrabi fa an muhaffafa. Wannan sabi idan kace kuma Allah ta kuna na na, to fa hiya nasu
An ta mata
ta yi aikin da ta saba.
Sun ɗauka cewar Allah ta kuna fitnatun, wata azaba ba za ta sauka a kansu ba, ala takazibin rusuli, a bisa ƙaryata manzannin da suke, wa qatalihim, da kashe manzannin. Fa amu, suka makance, anil haqqi, gabarin gaskiya, fala yubsiruhu, ba sa ganin gaskiya. Wa sammu, suka kurince, an istima'i, ba sa jin gaskiya. Summa taba Allahu alaihim lamma tabu, Allah ya karɓi tubansu da suka tuba. Sun ma'amu wa sammu, suka sake makancewa suka kurince, saniyan na biyu. Kathirun minhum, shi kuma badali ne daga dabi. Kathirun minhum, mafi yawa daga cikinsu. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne da aikin su, fa yujazihim, zai saka musu. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika waɗanda suka ce Isa Almasihu Allah ne, wannan kafirai ne, sun kafirta. Sabaka mislu, ya ce irin wannan fassara ai ta gabata a baya mun faɗa. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Wa qala al-masih, shi kuma Isa Almasihu ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, i'budullah, ku bauta wa Allah, rabbi, ni ba Allah ba ne, ni ma shine Ubangiji na, wa rabbakum, ubangijinku, fa inni abdun wa lastu bi ilahi, ni bawa ne, ni ba Allah ba ne. Innahu man yushrik billah, duk wanda yayi wa Allah shirka, fil ibadati, a cikin bautar wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah zai haramta masa aljanna, mana'ahu an yadkhulaha wa ma'awahu an-nar, makomarsa za ta zama wuta. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimai za su da mataimaka, yamna'unahum min azabillah, da za su kare su daga azabar Allah.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Laqad kafara allazina, haqiqa allazina qalu, waɗanda suka ce, inna Allaha, lalle Allah, salisu salasa, shine na ukun allolin nan guda uku, ai ahaduha, shine ɗayanta. To wannan sun zama kafirai. Wal akarani, ragowar biyu, Isa wa ummu, Annabi Isa da ainihin ita mahaifiyarsa. Su wane ne masu wannan aƙida? Wahum firqatun minan nasara, wata ƙungiya ce daga Turawa, su ne Trinity. Wa ma min ilahi, ka gaya musu babu wani Allah illa ilahun wahid, sai Allah guda ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ma ba su hannu daga wannan magana ba, min tasalisi, na wannan Trinity, wai wahidu, in har ba su kaɗe ta Allah ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, azaba mai radadi za ta shafi kafirai a cikin su, mu'lamun mai radadi, wa huwa Allah. Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafara Allah, mimma qalu, daga abin da suka faɗa. Istifhamu tawbikin, wannan istifhami ne na zargi da ya ce afala, shine istifhami na zargi. Wallahu ghafurun liman taba, Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba, rahimun bihi, mai jin kansa. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Mal masihu ibn Maryam, Isa Almasihu dan Maryam bai zama ba illa rasulun, manzo ne kawai, ba Allah ba ne. Qad khalat min qablihi rusul, tun bai zo ba an yi manzanni duk sun shuɗe. Fa huwa yamri, shi ma mutuwa zai, misluhu, kamar yadda annabawa suka shuɗe. Walaysa bi ilahin, ba Allah ba ne, kama za abu, kamar yadda suke faɗa. Wa illa, in kwada Allah ne shi, lamma mara kada bai shuɗe ba, da har yanzu yana nan. Saboda haka kaga Allah shine al-hayyul qayyum, amma Isa ba hayyul qayyum, mayyitun ne ko yawa zai mutu. Shi sa ce da mama ba ai da har yanzu yana nan bai shuɗe ba. Wa ummuhu, mahaifiyarsa Maryam, siddiqatun, mace ce mai yawan gaskiya, mubalagatun, mai isa matuƙa fi sidiki. Kana, da shi da babarsa sun kasance ya akula ta'am, suna cin abinci. Ka taɓa jin Allah ya ci abinci? Kaga kenan shi sa dan Allah ya nuna Isa ba Allah ba ne, ya ce da shi da uwarsa suna cin abinci, ma'ana suna jin yunwa, ma'ana in ba su ci abinci ba za su galabaita. To kaga allantaka babu ita ga wanda dole sai ya nemi abinci ya ci ko? An ce sarkin ko Bauchi ne, ba Bauchi ba ne, ko Katagum cikin Haɗeja ne dai. Irin haka yan haƙiƙa din suka taru suna ci cewa su Allah ne. Sai ce to ba komai, a kamo su. Da aka kamo su sai ce a kai su gida kaza na masaukin baki, waɗannan alloli a kai su masauki. Aka kai su masauki. A'a, da daddare shiru ba a kai musu tuwo ba. To suka dai haɗe cewar ya haka gidan sarauta irin wannan a ce ba ko a'a. Da safe ta yi ba koko da ƙosai, da rana ba a kawo burabusko da dafa duka ba, shiru. Dare ninka jiki ya fara karkarwa, alloli jikinsu yana karkarwa. They are hungry, they are hungry. Saboda haka aka sake wayar gari, sai suka ce a je a yi magana da sarki, suna da magana. Sarki ce da a je a ce menene magana? Ce suna cikin wani yanayi. Ce to ai ba a san kowane yanayi ba ne, su bayani. Suka ƙi bayani, suna wai suna son wai hannunka mai sanda. A aka dai zarce, yau ba sai ga suna sun tuba ba. Aka ce kun tuba da Allah da ya halicci kowa yaushe zai dawo kuma yana ya tuba?
Shi da ake yawan tubansa.
Ya zo ya riƙa tuba wa mutum dan uwansa, a ya riƙa tuba Allah kuma ya riƙa tuba wa mutum. Nan dai suka riƙa tuba, suna tuba. Ce to ai ba duka ba zagi, duk wanda ya ce shi Allah ne kar a dake shi, kar a zage shi. To hukuma abin da za ta yi masa, ta aje shi, ta zuba masa ido, ba ruwa ba abinci, ai shiru zuwa kwana 3 a gani. To Allah ya sauka.
Amin.
Saboda haka man masihu ibn Maryam illa rasul, shi ba komai ba ne face manzo ne, bal kalam min qablihi rusul, wanda kafin shi ma duk an yi manzanni. Wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani, da shi da babarsa suna cin abinci kaga yi imaminan nasu, kamar yadda ka san sai ka ci sannan ka zauna lafiya, su ma haka. Wa man kana kadhalika, wanda ko dole sai ya ci abinci, la yakunu ilaha, ai ba zai zama Allah ba. Litarkibi, na farko dai zaka same shi yana da kai, yana da hannu, yana da ƙirji, yana da kafa, shine tarkibi.
Hauhawa.
Wa da'afihi, gashi da rauni, ai yunwa ma ta fara damunsa. Wa ma yansha'u min al-bawl, jim kadan zai ce yana jin fitsari. To wannan ya ce masa wal ga'idi, inda zazzaɓi ma ya ci rama ko zogale cikinsa zai kada, zai ce ina ban ɗaki. To ya zai ce shi Allah ne? Unzur ya Muhammadu, duba ka yi mamaki, kaifa nubayyinu lahum al-ayat, duba ka ga yadda muke bayyana wa mutane ayoyi ala wahdaniyatina, su gane mu mu ɗaya ne, ba mu da abokin tarayya. Sun manzuran ne, sannan duba ka gani kaifa yufakuna, ya ake juyar da su, yusrafuna anil haqqi ma qiyamil burhan, ake juyar da su, ake raba su da gaskiya, ga dalili kuma ya tsaya. Wala ta'budun wanda Kul, ce ne musu, ata'buduna min dunillahi, Yanzu fa bauta wa wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, kwa bauta wa abin da bai mallaki ya sa muku mura ba, wala naf'a, bai mallaki ya halicci ko ƙwayar gero ba.
Eh, na ga.
Wallahu huwa sami'u li aqwalikum. Allah shine mai jin zantutukan ku, al-alimu bi ahwalikum. Wal istifham, wannan istifhamin shi kuma na inkari ne, wancan kuma na tawbiki ne. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. قل كتي يا أهل الكتاب، يا كو يهود النصارى، لا تغلوا، تجاوزوا الحد، kar ku ƙetare iyaka, fi dinikum, cikin addini, gairar haƙƙi, guluwi wanda ba na gaskiya ba. Kamar yaya? Bi an tabaqu Isa, ku rage darajar Isa, aw tarfa'uhu fawqa haqqihi, ko ku yi sama da shi sama da haƙƙinsa. Ku bar shi iya annabi kawai manzo, amma kar ku ɗauko matsayi na uluhiyya ko na rububiyya ko asma'u wa sifatu ku bashi, kamar yadda mu ma ba za mu ɗauki matsayin Allah mu ba wa Annabi Muhammadu ba, kuma mu ce wai yabo muke yi. A'a, muna yabo ko muna hauka? Allah ya kiyaye. Wala tattabi'u ahwa'a qaumi, kar ku yadda ku bi soye-soyen zuciyar mutane, qabballu min qabl, wanda tuntun sun daɗe da bata, bi guluwihim, da shishigin su, wa israfihim, da kuma shine ko bi guluwihim, da shishigin su, wa israfihim, da kuma ainihin, ba shi ba ne.
Wa adallu an sawa.
Bi guluwihim wa hum asbafihim, wato su ne mabiyansu. Wa adallu kasiran, kuma suka batar da mafi yawa daga cikin mutane. Wa dallu an sawa'is sabil, su ma suka bata daga tsakiyar tafarki, an tariqil haq. Was-sawa'u fil asali al-wasf, abinda ake nufi da sawa'u a asali shine tsakiya na kowane.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Laqad kafara lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka yi kafirci daga cikin Banu Isra'ila. Allah an ce su ala lisani Dawuda. Allah an ce su akan harshen Annabi Dauda. Bi an da'a alaihim, Annabi Dauda ya musu bakar addu'a, fa musiqu qiradatan, sai Allah ya mai da su birrika. Wa hum ashabu Ailata, su ne mutanen Ailata. Wa Isa ibn Maryam, Allah an ce su a harshen Isa dan Maryam, bi an da'a alaihim, ya musu bakar addu'a, fa musiqu kanazira, aka mai da su alhanzir. Wa hum ashabul ma'ida, su ne waɗanda suka ce anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Zalika, wannan la'anta, bima asau, saboda sun yi sako, wa kanu ya'tadun, kuma suna ta'addanci, suna shishigi. Kanu la yatanahawna, sun kasance ba sa hana junansu. La yanha ba'dhum ba'da, ba'arunsu baya hana ba'ari, an munkari, daga aikata mummunan abu, fa'aluhu, da suke aikata shi. Da bisa ma kanu yaf'alu, tir da abin da suke aikatawa. Aiki ilahum haza. Tara ya Muhammadu, tara kasiran minhum, zaka ga mafi yawa daga cikin su, yatawallawna allazina kafaru, suna jibintar kafirai, min ahli Makka, mutanen Makka, bugudan laka, saboda kinka da kake da suke yi. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tur da abin da kawunan su ta gabatar, min al'amal, na wannan aiki, da ma'abihim, ga makomarsu, al-mujib lahum, Wanda ya wajibta musu an saki Allahu alaihi, ya wajibta musu Allah ya fushi da su, sannan wafil azabi, a cikin azaba, hum khalidun, su masu dawama ne cikin ta. Walau kanu yu'minuna billahi, inda sun yi imani da Allah, wan nabi, sun yi imani da manzo, wa ma unzila ilaihi, sun yi imani da Qur'ani, mattakazuhum awliya, da ba su mai da kafirai masoya ba. Walakin na kasiran minhum, sai dai mafi yawa daga cikin su, fasiquna, fasikai ne, karijuna anil imani, sun fita daga imani.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Latajidanna, ya Muhammadu, wallahi za ka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, duk duniya wanda ya fi kowa gaba da muminai al-yahuda. Latajidanna ashaddan nasi adawatan, za ka samu mafi tsananin mutane gaba lillazina amanu, ga muminai, al-yahuda. Kuma abin ai gashi haka yake.
Gaskiya.
Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu, za kuma ka samu waɗanda suke su ne mafi kusa-kusa da ‘yar nuna ‘yar soyayya ga muminai, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu turawa ne. Kaga ko wajen mu'amala za ka ga mu'amala da bature ta fi sauƙi-sauƙi akan mu'amala da bayahude.
Gaskiya.
Dan shi bature na farko yana da kwaɗayi, na biyu kuma ba shi da riƙo irin mummunan riƙon nan, sannan kuma ba shi da asali na ilimi. Amma Bayahude kaga yana da mummunan riƙo, yana da asalin cewar ya fi kowa. Ko mutane suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, mu masoyan Allah ne. Mutanen da suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, mu Allah ya ce duk wanda ba Yahude ba, dan mun kashe shi ko mun zalunce shi ba komai. Shi yasa mu nan sai mu ta mamaki a ce gashi a Falasɗin sun kashe ƙananan yara guda 100, mu muna ta mamaki. Su ko ke zau a aƙidar su hakan wai babu laifi, Allah ne ya halatta musu wannan.
Malam, muna da su a nan kusa ne ko sai can ɗin dai?
To ai To da dai nan wajen inda ƙwarori suke ɗan sauka can waje ana samu.
Yahudawa.
Har ma wani ya taɓa gaya min yana cewa shi yana da uban gida Bayahude, shi yake wanke masa mota, ya wa shukokinsa ban ruwa, ya komai. Ran nan sai suke hira, sai shi yaron yake cewa mai gida ni ko sai ta mamaki, sai in ga duk abin da haka ƴan uwan musulmi suka zo neman taimako sai mu ga duk ka taimaka. Yace eh, wannan ai mu ba wani abin nan ba ne.
Ana da target.
Dan ku zo za ku yi, za ku kuna son masallacin da za ku yi sallah ko duk wannan zami. Mu babban abin da yake firgita mu, babban abin da ba ma so musulmi su yi, su ce za su yi shari'a, za su yi riko da littafin Allah. In dai za ku aje Qur'ani, to shine zai firgita. In dai za ku riƙe Qur'ani, to zai firgita. Amma dan za ku yi ta sallah, ku yi ta azumi, amma kuma ba da Qur'ani kuke aiki ba, a shi dariya ma yake, saboda ya san waccan sallah ai ba za ta kai labari ba. Tunda dai dustur constitution din Allah kun aje shi a side, a gefe, yace to mu wannan shi ne zai daga mana hankali. Amma dan za ku gina masallaci 1000, sai mu in za ku gina na miliyan 5, to mu sai mu taimaka ma mu gina muku na miliyan 10, saboda ai mun san kun aje Qur'ani ba kwa shari'a da shi.
Kaga ai wannan mugunta ce. Kuma ba Yahude baya tallan Yahudanci. Kiristoci ai suna tallan Kiristiyaniti a shiga, amma ba wanda zai ce ba Yahude yana son a shiga addininsa, shi ba ma ya buƙata, baya tallan addininsa, saboda ai gani yake ma in ya baka ka shiga za ka tsira, shi kuma baya so ka tsira din.
Sosai ma kuwa.
A Yahudawa. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك Me yasa haka wannan suka fi soyayya ga muminai? Eh, dalili bi anna minhum qissisina, su Turawa a cikinsu akwai qissisina, su suna da malamai wanda ake kiransu qissisina, kamar alƙalansu, su kuma ruhubanan masu ibadarsu, su suna yin ibada kuma suna da alƙalai a cikinsu. Shi qissisina jam'i ne na qussu, mufradinsa ana cewa qussu, jam'insa qissisina. Wa annahu, kuma dalili na biyu, su Turawa la yastakbiruna, su ba sa girman kai. Bai hude kuma yana da girman kai. Yanzu ka taba ganin an ɗauko, gwamnatin Najeriya ta ɗauko bai hude ya aikin titi ko aikin gada? Sai dai Turawa.
Turawa ake ɗauko.
Shi ba zai ba saboda tsabar girman kai, ko me za a yi ba isa ba. An ittiba'il haqqi, ba za su taɓa mun gaskiya ba, kama yastakbiru yahud, kama yadda bai hude zai iya yin girman kai. Wa ahlu Makka, da ma mutanen Makka, su ma suna da girman kai Larabawa. Nazalat, wannan aya ta sauka fi wafadin Najashi, cikin jama'an nan ta Asimatur Rabani, sarkin Habasha, Ethiopia, alqadimina alaihi min al-Habasha, waɗanda suka zo daga Habasha. Qara'a sallallahu alaihi wasallam surata Yasin, manzo ya karanta surata Yasin, fa bakau, suka yi kuka, wa aslamu, suka musulunta, wa qalu, suka ce ma ashbaha haza, kai mamakin wannan aya da manzo ya karanta ta yi iri ɗaya bima kana yanzu da ala Isa, ci irin su ɗaya da abin da aka saukar wa Isa. Qala ta'ala wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wa manzo na Qur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idan su yana hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda ai sun san gaskiya, abin da annabi ya karanta sun san gaskiya ne. Yaquluna rabbana amanna, sai ka ji sun ce Allah mun yi imani, sadaqana bi nabiyika, mun gaskata da annabinka, wa kitabika, faktubna ma'a shahidin, Allah ka sa mala'iku su rubuta mu daga cikin masu shaida, masu ikirari da gaskatawa. Na'am.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Wa qalu fi jawabi man ayyarahum bil islam min al yahud, suka faɗa cikin jawabin wanda ya aibata su daga cikin Yahudawa.
Wa malana za mu
Suka ce: wa malana la nu'minu billahi, mu ko dan me ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min al-haqi, dan me ba za mu yi imani da abin da ya zo mana na gaskiya ba? Ai la mani alana min al-iman, ba abin da zai hana mu yi imani, ma'a wujudi muqtabi, tare da samun abin da ya hukunta cewa a imani. Wa naqma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin, muna sa ran Allah zai shigar da mu aljanna tare da mutane muminai, ya shigar da mu aljanna. Qala ta'ala, sai Allah ya ce: fa asabahum Allahu bima qalu, Allah sai ya samar musu da abin da suka faɗa, ya ba su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai wadda koramu take gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ta. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa da imani. Wallazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin mu, ulaika ashabul jahim, waɗannan mazauna wutar jahim ne. Wa nazala, aya wadda za mu karanta nan gaba ta sauka ne lamma hamma qaumun min sahaba, lokacin da wasu sahabban annabi suka yi yunkurin an yulazimu sauma wal qiyam. Wai kullum kullum azumi za su, kullum kullum da daddare nafila za su. Wala ya qaribun nisa, sun daina kusantar mata, wa ɗiba, sun daina shafa turare, wala ya kulun lahama, sun daina cin nama, wala ya namu alal firashi, sun daina kwanciya kan shimfiɗa. Wato sun tsananta wa kansu kenan. Sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Allah ya halatta a yi aure, ya halatta a yi bacci, ya halatta a ci abinci, ya halatta a sha inuwa, ya za ku yi haka? Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka mana, kar ku ƙetare umarnin Allah. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shishigi. Wannan ai shishigi ne. Wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba. Wa kulu, ku ci, mimma razaqakum Allah, daga abin da Allah ya azurta ku. Amma abin da za ku ci halalan tayyiba. Kar ka ji Allah ya ce ka ci, halal yake nufi. Maf'ulun shi tayyiban ɗin nan maf'uli ne. Wal jar wal majrur, wancan jari da majaruri wanda yake gabaninsa, to shi kuma wannan hali ne muta'alliki da ya rataye da shi. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda ku da shi kuka imani. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da yasasshiyar rantsuwa ba. Wa huwa, ita ce ma yasbiqu ilayhi lisan, wanda su fitar baki ta janyo ta min gairi qasdil halfi, ba tare da nufin rantsuwa ba. Ka qaulil insan, kamar faɗar ɗan adam: wane ka je makaranta? La wallahi ban je ba. Wane za ka makaranta? Ka wallahi yau ba zan samu dama ba. Ka ce ba za ka samu dama, me yasa sai ka ce wallahi? Wai ko wani ya baka kuɗin nan? Wallahi bai ban kuɗin nan. A'a, ce ne bai ban kuɗi ba, sai ka ce wallahi.
Sabo da yi.
To da Allah zai kama ka da wannan, wani daga hudowa alfijir zuwa faɗuwar rana ya ce wallahi ta fi sau 1000. To yanzu Allah zai kama shi da wannan, ina zai kai labari? Tunda gobe ma haka zai yi, jibi ma haka zai yi, gata ma haka zai yi, citta ma haka zai yi. Kaga ai ya bani ko? To wannan ita ake kira lagawul yamini, Allah baya kama mutum da ita. Amma kuma duk da haka Allah ya ce wa hafazu aymanakum, ku riƙa kiyaye rantsuwa, kada komai mutum ya ce ba a nemi ka rantse ba, komai kamar da rantsuwa abun wasa. Manzon Allah kuma yana cewa al-yaminul fajira ko tada'u diyara bala'ika, rantsuwa ta fajirci tana barin gidan mutum a talauce. Talauci yana faɗawa mutumin da yake yawan rantsuwa. Saboda me? Saboda ai kamar rashin ganin girman Allah ne. Walakin sai dai yu'akizkum bima aqadtumul ayman, Allah zai kama ku da abin da kuka kulla na rantsuwa, bi tahfifi Idan da tafifi ne sai ka ce walakin yu'akizkum bima aqadtum, aqadtum. Wa tashdidi sai ka ce aqadtum, guda biyu, aqadtum, aqadtum. Wa fi qira'atin, a wata qira'a mata suke cewa walakin yu'akizkum bima aqadtum, bima aqadtum. Kaga ya koma ya zama kamar mufa'ala, kamar janibi biyu ne suke ko yukadi'una Allah wallazina amanu, ko dai wa ma yakada'una ko wa ma yukadi'una, wa ma yakada'una ko wa ma yukadi'una. Yawa, to saboda haka sai koma ya zama mufa'ala. To shine ya ce yuwakizkum bima aqadtum al-ayman alayhi bi an halaftum an qasadin, kuka rantse kuna sane cewa ne na san halinka da kace zaka ban kuɗin nan, ba ba ni zaka ba, ce wallahi gobe zan baka, gobe Talata zan baka. Ayya, to kaga gobe in bai ba da kuɗin nan ba, to wannan ita ake cewa yaminin barri, ita ce rantsuwa barra. Waccan kuma da muka gama wadda Allah ba zai kama ka ba, lagawul yamini, wannan kuma barra. Sai kuma yaminul hinsi, ita kuma dama su huɗu ne. Al'aimanu arba'atun, huɗu ne.
Na'am.
Yaminani tukaffarani, guda biyu ana yi musu kafara, wa yaminani la tukaffarani, guda biyu ba a yi musu kafara. Guda biyun da ake musu kafara, barra, yaminul hinsi. Barra ita ce wallahi gobe zan baka kudinka, to kuɓutar ka goben nan ka bashi, da baka bashi ba sai kayi kafara. Ta biyu yaminul hinsi, wallahi ba zan ci gora ba yau. Ana nan, ana nan, ana hira, ana hira, sai ji karas wani ya gutsuri goro bari sal, sai waiwayo, me ya sani, manta waye, me zai ganin goron ne ko bari sal, sai ya karɓa ya gutsura, to sai ya yi kafara. Waɗannan biyu ana kafara. Sai guda biyu, ɗaya ita ba kafara saboda girman zunubinta, sai dai ka je ka ɗau carbi ka duku baka yi ta istighfari. Ita ake kira gamus, wadda manzon Allah ya ce tugammisu sahibaha fil nar. Abin da yasa aka ce mata gamus, me ita dan wuta ne, shine alhalifu billahi kaziban, mai rantsewa da Allah kuma da ƙarya, ya san ƙarya ne kuma sai ya rantse. Kamar rantsuwar 'yan siyasa, wallahi in kuka zaɓe mu za mu yi muku famfo, za mu sa muku kaza, wallahi in kuka, sai a neme shi a rasa. To gamus, matuƙar bai tuba ba, in ya daina, manzon Allah ya ce za ta sa shi a wuta. Sai ita wannan lagiya, wahiyar halifu ala galabati zanni, rantsuwa a bisa rinjayen zato. Kai ne kana da aboki, sai ce zai tafi umara, ka raka shi Saudiya, ya je Saudiya, ka raka shi wannan airport, an yi screening, an yi komai, ya shiga jirgi, ka yi waving haka bye bye, ka hau mota ka dawo gida, ka zo nan kwanan Ungogo, sai wani ce ma yanzu kwa na gamu da wani ya yi ce ba ne zai shiga gida, ka ce a'a, ba dai wani ba. To kai ai baka sani ba, aeroplane wannan jirgin ya samu matsala, an fasa. Saboda haka da ya kwana a airport, ya ga tunda azumi ne bari ya dawo gida saboda buɗe baki da kuma sahur, in ya so gobe ya koma. Sai ka ce wallahi tallahi wane yanzu a sararin samaniya sun kai mai dubu. To kaga ya rantse a bisa rinjayen zatansa, to Allah ba zai maka komai ba, ba istighfari ba zunubi. Waccan kuma sai dai ai ta tuba ita ga musu. Waɗannan biyu kuma za a yi musu kafara. Su kenan rantse-rantse. Sai Allah ya ce mu kiyaye rantsuwa, mu daina yin ta haka kawai sadaka ba tare da wani dalili ba. Kaga ai ko a kotu zaka ga mutane kes idan ya kama, ba ka saba alƙali zai ba mutum rantsuwa ba. Yanzu ne da zuciya ta bushe, har zaka ga mutum ma so yake ma shi a bashi rantsuwa dan ya cinye kuɗin mutane.
Kuma akan ƙarya.
Ya ce ya yarda yi a bashi ba komai. Amma a da ina zaka ga mutum ya haike wa rantsuwa. To Allah ya kyauta. To shi ne yake cewa ita wannan rantsuwa Idan kun yi, fa kafaratuhu, kafara rantsuwar, idza hanistum, in kun karya ta baku cika ba, it'amu asharati masakina. Kace wallahi zaka bashi kuɗi gobe, rana ta faɗi baka bashi kuɗin nan ba, to sai ka ci da mutum 10. Tun da wuri ma ka nemi shinkafa da wake da mai da yaji da magi, ka samo mutane 10 baligai, ba 'yan yara za ka nemo ba, baligai masu babban tumbi, kowa sai ya ci ya ƙoshi.
Malama, ban da iyalansu.
A'a, su ne kawai, da iyalansa ai sun ninka kuma. Idan amu asharata masaki da ci da mutum 10. Li kulli miskinin muddin, kowane miskini a bashi mudu. Kaga mudun nabi wanda ake fidda zakka fidiri, zakka fidda kai, ba shine gwangwani nawa? Gwangwani huɗu ko? To kowa sai ka dafa masa shinkafa gwangwani huɗu ya ci.
Malama, wani ba zai ci.
Ka kuma wani ba zai, to ai zai tafi da ita gida, ba shi da yara.
Iyalan da zai
Yawa. Kowa sai ka bashi mudu. Amma min awsat ma tudimuna ahalikum, daga matsakaicin abin da kuke ci a gida. Me kake ci a gida? Kowa dai ya san shinkafa yake ci dai, wake, bai wuce wannan ba. To sai ka tsaya haka. Su ka kiran mutum 10 ba za su ce haba Alhaji, ya za ka tinkare mu da shinkafa? A ai ya kamata ka je ka siyo kuskus. Kuskus yana da ya tsada ko?
Ya fi shinkafa.
Ya ɗara ma taliya tsada. To Alhaji, ka siyo mana kuskus da miyar dage-dage da nama. A sai ce to ai ni ma ba kasafai nake cin sa a gida ba. Ba a yadda kuma ka ce to kun ga garin rogo ya fi kosarwa, ba za a faɗa muku gari da kuli, a ba shi kake ci ba. Kuma Allah ya ce min awsat ma tudimuna bihi ahlikum, mafi tsakaicin abin da kuke ci a gida, ai a qasadihi wa aglabihi, la a'lahu wala adanahu. Idan ko ba za ka yi wannan ba, au kiswatu, ko kuma kai musu tufafi, bima yusamma kiswa, abinda ake kiransa tufafi. Ina misali? Ka qamisin wa imamatin wa izari. Kai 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 kai, ka je kyan ka siyo jallabiya guda 10, ko da ma babu wando, jallabiya 10 duk guda ɗaya nawa ne kuɗinta? Ba ma sabuwa ba, ta gumama wadda a kwance.
Za ta kai biyar biyar.
Naira
Naira 5,000.
Guda ɗaya?
Ko ta fi wani?
A ba za ta kai ba.
Yau.
Yawwa, ba fa sabuwa kar a leda ba. Yawwa, haka dai irin wanda ake rataye.
Sabuwa?
4,000, 3,000, to kaga za ta yi. To kaga 3,000 sau 10 je 30,000.
30,000.
Saboda ka sai ba da 30,000 a siyo riguna. Shi ya jawo wa kansa. Da ya je ya kai kuɗin nan ƙarfe 10 nan da ya faɗa, haka za ta same shi. Shi ja kansa. To kuma yanzu ba Yanzu ba haka ake yi din fa, kuma ba a yin kafara.
Ya iya ba su kuɗin?
Mutane ma sun mai da wai wannan wani wayewa ce, kanka ya waye, wai ka iya deceiving, ka iya yaudarar mutane, wai shine kanka ya waye, kai deceiver ne tunda ka iya yaudara. Za ka yi ta jirga mutane, kai ta jirga su, kane musu rantsuwar ƙarya, alhali mutum kuma yana cutar kansa. Au tahriru raqaba, to ga ma wanda ya fi kowanne. Ko kuma ka je Sokoto ka siyo baiwa, ka zo ka ce na yanta ki tafi saboda Allah. Yanzu nawa za a sai da baiwa a yanzu na same ta?
Tsada mana.
Muminatin mumina, kama fi kafaratul qatl, irin su ɗaya da kafarar kisan kai, da mutum ya yi kisan kai da kuskure, da kuskure, direba ne ya kaɗe mutum da kuskure, to kaga zai je ya biya diya ko sannan kuma zai yi kafara. Wa zihari, irin su ɗaya da ta zihari. Zihari shine mutum ya kalli matarsa ya ce hannunki irin hannun babata. To daga ran da ya faɗi wannan, sun mai uduna lima ƙalu, wai kuma sai ya dawo zai kusanci matar. Kai fa kace hannunta ko fuskarta ko ƙirjinta irin na mahaifiyarka, kuma ka zo ka ce za ka kusance ta? A'a, wata hariru raqabatul mu'mina, sai ka siyo baiwa ka yanta, sannan ka kusanci wannan matar taka. Faman lam yajid, duka waɗannan idan Allah bai hore ba, ba a same su ba, to fa siyamu salasati ayyam, sai azumin kwana 3 a jere. Wa zahiruhu annahu la yushtaratu tatabu, amma zahirin wannan aya ba a ce dole sai ya jeranta ba, ya iya yin ɗaya ya huta, jibi ya kuma yin ɗaya.
Wa alaihi Shafi'i, Imamu Shafi'i yana kan wannan fatawa. Allah ya ce zalika, waɗannan abubuwa da muka lissafa, kafaratu aymanukum, shine kafarar rantsuwarku, idza halaftum, idan kuka rantse, wa halastum, kuka karya kuka cikawa, wa hafazu aymanakum, ku riƙa kiyaye rantsuwarku, an tankusuha, kar ku warware ta, ma lam takun ala fi'il barrin, matakar ba barra bace wadda na faɗa, aw islahin bainan nasi, ko kuma rantsuwa ta sulhi tsakanin mutane, kamar yadda ya zo cikin Suratul Baqara. Ita wannan ai alkhairi. Kazalika ai misla ma buyyina lakum ma zukira, kamar yadda aka bayyana muku abin da aka ambata ɗin nan, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka nan Allah yake bayyana mana ayoyi, la'allakum tashkurun, ko kwa gode wa ni'imar Allah.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, kun ga abin da yake sa maye, allazi yukamilu al-aqala, ba sai lalle giya ba, duk abin da zai sa maye. Wa ma shay'un idza fasada tahawwala gayyuhu rashada, zakiyul irqi waliduhu walakin bisa ma walada, wa in huwa raqa awsafan asara sharru haisu ba da. Wa ma shay'un idza fasada, tambaya, wani abu ne idan ya ɓaci bayan ya lalace, tahawwala gayyuhu rashada, wannan lalacewar da ya sai ta zama shiriya a cikin addinin Musulunci? Wani abu ne wannan? Wa ma shay'un idza fasada, wani abu ne idan ya ɓaci ya lalace, tahawwala gayyuhu, wannan batan nasa sai ya juya ya zama rashada, ya zama shiriya. Amma wa in huwa raqa usafa, idan ya tsarkaka a siffa ya zama yana da kyau, asarar sharra, sai ya motsa sharri, haisu ba da, inda dai ya bayyana. Wani abu ne wannan? Zakiyul irki waliduhu, mahaifinsa mai tsarkin asali ne, walakin amma bi'sa ma walada, tir da abin da ya haifa. Shi uban yana da tsarki, amma Allah wadai da abin da uban ya haifa. Wani abu ne wannan?
Wanda ya ce gero ma.
Da me ake yin giyar? To kaga dai dawa ai asalinta tana da tsarki ko? To amma Allah wadai da abin da ta haifa, shine ɗanta giya. Sannan idan ta ɓaci, idan kai giya, ka fahimta? Idan kai giya, ga ta dai giya ce irin ta ƙoƙon nan da ake yi, idan ta ɓaci babu intoxicated substance, intoxicated substance, ga ta an yi giya amma kuma ta kare ba maye, musulmi ma ya ɗauka ya sha. Amma farko fa giya ce, amma kuma yanzu in an sha ba abin da ake yi, ya halatta musulmi ya sha. Shine wa ma shay'un idza fasada tahawwala ghayruhu rashada. Dama shi abin da annabi yake magana maye. Yanzu idan ka dama fura da nono, kaga ai is lawful ko? Duk kaya ne na halal. To amma sai ka barta ta yi tsami sai ta rufe, da ka sha sai gashi kana surutai, to ka sha giya. Kaga asali ai fura ce da nono. To amma tunda mayan, tunda annabi ta yi ma askara qaliluhu so duk abin da ɗan kaɗan ɗinsa ya sa maye, to da kaɗan ɗin da mai yawan haram ne.
wa kasiruhu,
Mayan shi sa aka sa mata kamuru kamuru saboda rufe hankali. Saboda haka Da mai shan sholusho, da mai shan sukudai, da mai shan kokino, ka san kokino? Da mai shan White Horse, ka san ta? Da mai shan gogoro, duk ɗaya ne, saboda dai duk maye za su. Shi kuma dama Allah mayen yake magana a kai, ka sha abin da zai rufe maka hankali, kuma intentionally ka sha da niyyar dan ya rufe ma hankali. Domin ai muna da irin su Baliyan, irin muna da su Benylin ko? In an sha ai ana maye, to amma saboda ba ka sha ba ne dan maye. Wannan ya sha dan tari, wannan ya sha dan ya kwanta ya bacci saboda zugin karaya ya kare an dora shi, zafi ya kasa bacci, wannan bai zama giya ba. Wanda ya sha da niyyar ya yi maye, to shine ake kiransa ya sha giya. To innamal kamru, kaga duk abin da ya rufe hankali, shi sa ya ce ma al-muskiru allazi yukamiru al-aqal. Wal maisiru, da caca, tun daga kan ainihin wannan abin nan da samari suke haka s s s s a waya, ana sa kuɗi ko ba a sa kuɗi?
A wasu suna sawa ba, wasu suna sawa.
To duk abin da aka sa kuɗi is a gambling, ya zama gambling, ya zama caca. Duk abin da in dai an yi za a sa kuɗi, to sunansa caca. Kar ka ɗauka wai sai irin kwado, akwai wani abu da ake cewa kwado ko? To ba sai lalle irin wannan mai gida gida kamar abin yin waina, to ba sai irin na da can. Suluka, masu suluka suna sa kuɗi, to caca ce. Da kalanda irin wanda ake ɓallewa, da yan zungure a wafa, akwai yan zungure ko a yanzu ko ana yi? Idan aka zungura sai ka ji shar sulluka sun zo na babu ita ko?
Ta ɗan yi nisa.
To duk dai nau'in su, ka san ana modernizing din abu, ana modernizing din abu ko? Su ba sa cin wani kuɗi ko? Eh.
In suna yin jayayya.
To a'a, in dai kana benefiting din wani abu da yin, ko kuma kai losing ko kai benefiting, to shine caca. Kana samun wani incomes ko a'a kana rasa wani abu ta sanadiyarsa, to shine caca. Idan ku kawai wasa ne kawai suke yi, to wannan sunansa wasa. Eh, to ai wasa a musulunci ya yarda a yi wasu wasannin, matukar dai sallah ba za a taba ta ba. Da zarar an ce Allahu akbar za su ajiye shi kenan. Ai samari ne dama, baka ji ma manzala yana cewa abin mamaki a ga matashi a masallaci ko Allah mun ce masa, saboda ai shi mahallin wasa ne. To amma dai in dai da an ce Allahu akbar za ka aje wato wannan abun ka tafi kai sallah, shikenan, kai dai kaka taba sallah. To Allah ya kyauta. To shine yake cewa wal maisir da caca gaba ɗayansu, innamal kamr wal maisir, wato caca da ainihin giya ban wurin ba, alƙimar wal ansabu, da harkar gumaka gaba ɗaya, duk gaba ɗayan gumaka, amma banda ya tsana ta yara. Shi wannan yana nan a cikin alhalal wal haram. Yara akwai irin toyi toyi ko? To irin toyi ɗin nan wannan ba komai, shine tamrin. Yara yan ƙanana, yan mata, yan goyi, yan ƙanana, wannan babu. Amma mata aure akan kwabarta, ya an gaje kasuwar kuri za ka ga giwa mai kyalli da su zaki, ai duk wata ne ko? To mace da adan kan kwaba ai shi ne wannan adan, to haramun ne, bai kamata mace ta yi tunda ita ka ba da ce hankali ce. Amma ƙananan yara da ake ce musu ƴan su goya, wannan sunan su tambayi, wannan babu. Wal azlam da qidahul istiqsa, da harkokin istihara da mutane su jimlar istihara, in dai ba wanda annabi ya koyar ba ce, to ita ma tana da wannan haramun. Da dai ka samu mutum ya zuba ma bayara inkis ko tuba dakila ko tuba dakila da kikin na kan guda katako. Saboda akwai hadisi can cikin Sunan Abi Dawud, kana nabiyyan min al-anbiya, an yi wani annabi daga cikin annabawa da kullum Allah yana yin ramli, man wafaqahu, wanda ya ramli irin na wannan annabi exactly, ba wani sabawa, ba za ka to shi ne da yake. To ka gaya mun wanda yanzu yake yin kasa irin ta annabi ya yi, malam waye? Gaya mun shi.
Malam waye yake yin ƙasa irin ta Allah Daniel? Ba dan shagon da ya sa labule da ɗan mata suna zuwa da 'yan kasuwa marasa tawakkali ga Allah. Wallahi ba na ciniki kwana da kwanaki, ya kai ya kai ya ya ci da ya ne ya ci. Ai kuwa akwai wani mutum yana nan yamma da kantinka. Gajere ne kuma dogo dogo haka. Kaga ba dan shi ba da yanzu ka san mulki na to maimakon ya kai ka, ai da sai ya ka ci nuna ya kwatance ana yarin ana cewa wannan kaza wannan haramun. Shi sa Allah ya tattare ce rijsun min amali shaytan, kazanta ce aikin shaytan ne, fattani ku nisance shi da Allah kun tuflihu ko fara
Ko za mu dakata lokaci.
Kuma
Amma
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Allah ya ce inna ma yuridu shaytan, kadai shi ke da abin da yake nufi an yi ya bai da kuma so yake an da ciyayya wal bagara da mugunta da dama cikin giya. In an sha yanzu nan za a fasa kwalba a yanki wancan, wannan shi da caca wanda aka cinye shi yanzu ne mai hukuma. Idza ataytumuha bima yahsulu fihi ma min sharri wal fitan, saboda abin da yake faruwa a cikin da sharri da fitina. Wa yasuddakum, yana so ya daƙile ko an zikirin Allah, dan wanda ya shigar da giya ya shigar da caca, ina shi ina aikin Allah, ina shi ina sallah wa an salat, sallah ma ba za ta yi ba. Wa hal antum muntahun, yanzu ba za ku ba sai da Allah.
Na, Allah saka da alkhairi.
Dace abin da muka yi Allah ba mu lada wuraren da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar